Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Akhdari. A satin da ya gabata, mun karanto abubuwan da ke warware alaula, karrai da kuma sababbai. A yau za mu ci gaba daga kan hukuncin wanda ya yi kokwanto a cikin samuwar kari. Malam ya ci gaba da cewa, wa man shakka fi hadasin wajaba alaihi alwudu. Wanda ya yi kokwanto a cikin samuwar kari, to alwala ta wajaba a gare shi. Illa an yakuna muwaswisan fala shay'a alaihi. Sai dai in ya kasance shi mai yawan waswasi ne, to babu komai a gare shi. Wa yajibu alaihi ghaslul zakari kullihi min almazi wala yaghsilul unsayaini. Ya wajaba a gare shi ya wanke azzakarinsa gaba ɗayansa saboda fitowar maziyi, amma ba sai ya wanke 'ya'yan marinansa ba. Wal maziyu huwa al-ma'ul khariju inda sha'wati sughra bi tafakkuri aw nazarin aw ghairihi. Shi dai maziyi wani ruwa ne da yake fitowa a lokacin 'yar ƙaramar sha'awa ta yin tunanin mace ko kallo ko wani haka. Idan Allah ya kai mu wani satin, za mu tashi akan fasalin abin da baya halatta ga mara alaula. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.